Tuma da masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka saba, muna tare da ku a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma, wanda muke yi dukkanin ranakun Litinin zuwa Juma'a a daidai wannan lokaci, wato ƙarfe 11 dare zuwa ƙarfe 1 na dare kenan. Sunana Nura na Kowa. A wannan rana, kamar makon jiya da muka kasance ɗaya da tare da ɗaya daga cikin fitattun mawaka, to a wannan rana ta Laraba yau ma muna tare da ɗaya daga cikin manyan baƙi a duniyar fina-finan Hausa, wato masana'antar fina-finan Hausa na Kannywood. Ɗaya daga cikin su wanda muke tare da shi a wannan dare shine jarumi Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq, a yau masu saurare sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barka da wannan lokaci da muke ciki, sannan ku dai.
To madalla, a wannan dare Sadiq Sani Sadiq, ga ka a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma. A shiri ne da ya saba duba rayuwar masoya, yadda suke gudanar da al'amuran rayuwarsu, yadda ma so yake, ya ya kamata a gudanar da shi, shin yana da daɗi ko idan ɗaci ne ma, duk za mu duba sai mu fayyace shi. Wanda zai samu izina ya samu izina, wanda kuma zai gyara ya gyara, wanda yake ganin yana cikin kuskure sai ya yi ƙoƙari ya fice daga wannan kuskuren domin a samu daidaito da zaman lafiya. Ka kasance ɗaya daga cikin jarumai da suke fitowa a fina-finan Hausa, musamman ma a nan jihar Kano, duk da dai fina-finan naku sun kewaye duniya baki ɗaya. A cikin waɗannan fina-finai ana yin rayuwar masoya, ana yin rayuwar soyayya iri daban-daban, ana yin rayuwar ma'aurata. Amma da farko dai mu fara a taƙaice, mai saurare zai so ya san wane ne Sadiq Sani Sadiq.
Kamar yadda na faɗa da farko, sunana Sadiq Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa ta Kannywood. An haife ni a garin Jos, na girma garin Jos, na soma karatuna na primary, secondary da kuma diploma da na ɗan taɓa duka a garin Jos. Na soma harkar fina-finai a garin Jos, na kuma garzayo na dawo birnin Kano, na ci gaba daga inda aka tsaya, wanda yanzu haka presently na cikin garin Kano na ci gaba da sana'ar fina-finai tare da iyalina.
To madalla, duk da dai kayi mana tsallake kan batun iyali, ashe dai Sadiq Sani Sadiq yana da iyali.
Warai da gaske, Allah ya azarta ni da mata guda da kuma 'ya'ya guda biyu.
Masha Allah. To mu ma a madadin masu saurare ne musu fata alkhairi, musamman ma ita uwar gida. A za mu so mu ji, baya ga harkar fina-finai da kake yi, akwai wani aiki da kake na daban na nishaɗi, ko wata harka da kake gudanarwa na rayuwa na nishaɗi, ko wani abu ne na rayuwa watakila kama daga wasanni haka?
Eh, bayan sana'ar fina-finai da nake yi, nakan kuma ɗan taɓa wasu harkokin na nishaɗi, musamman ƙwallon ƙafa, wanda tun farko ma da shi na soma. To amma da yake ba a nan abincin yake ba, sai na ajiye ƙwallon ƙafan, sai na rungumo harkar fina-finai, wanda yanzu haka na yi tsamo-tsamo a ciki.
A lokacin da kake harkar, kake ka tsunduma kan ƙwallon ƙafa, ka ɗauki abin sana'a ne?
Kwarai da gaske, ban taɓa tunanin ma ba zan ci maƙudan kuɗi na ƙwallon ƙafa ba. Sai dai daga baya kuma da yake abin kasan kana naka Allah na nashi.
Na taɓa hira da wani, ya ce shi lokacin yana harkar ƙwallon ƙafa kusan kullum da an sashi a wasa sai ya ci biyu. Amma daga baya da ya ga babu ci sai ya tashi ya ce bari ya koma wani abu, ya koma ya zama ɗan dambe, ya koma kutufo. Ya ce a wata na ɗaya na biyu da ya fara sai gashi an fara hasko shi a talabijin.
Allah
To ko wannan abin ne ya ɗan ja ra'ayinka kai ma kaga ka rabu da wancan ka dawo nan domin a haska ka?
A'a, ni kwata-kwata ma a lokacin da nake harkan ƙwallon ƙafan ban yi ma taɓa tunanin ma zan zama jarumin fina-finai ba.
Jarumi ba. Na'am.
So lokacin da na je ina ƙoƙarin yadda za a haɗa kwalina na diploma a jami'ar Jos. To daga nan kuma na ci karo da sana'ar fina-finan Hausa kuma na tsundumo ciki.
Madalla, masu sauraron mu, kuna da jin mu tare da Sadiq Sani Sadiq. Ni dai suna na Nura na Kowa, wanda na saba jagoranta wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma dukkanin ranakun Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 11 dare. Gashi nan mun ji takaitaccen tarihi, kuma mun ji yadda yake wasu daga cikin harkoki na nishaɗi idan an fita daga cikin fagen fina-finai kenan. Idan zan tambayi Sadiq Sani Sadiq, ya kake a wajen talabijin? Ma'ana idan ba a cikin fim ba, ya kake tafiyar da al'amuran rayuwa a cikin al'umma?
Eh to, yadda nake gudanar da rayuwa a cikin al'umma, ina gudanar da rayuwa na mai daɗi. Kamar yadda na gaya maka, nakan yi harkan ƙwallon ƙafa idan lokacin ba lokacin aikin fina-finai ba ne. Sannan ko kuma nakan tafi in je in kalli ƙwallon ƙafa a stadium ko kuma a wani gurin inda zan kalli ƙwallon in ji daɗi, ko kuma zan tafi in je in yi gym.
Wani lokaci zuwa lokaci haka, wani lokacin kuma zan tafi in ɗan je in ɗan bubbuga sunuka, wani lokacin kuma zan ɗan je in ɗan ziyarci 'yan uwa da abokan arziki haka.
Wato dai kana yin harkokinka da al'umma kamar yadda kowa yake.
Kamar yadda kowa yake yi.
Ba kamar yadda wasu suke tunani cewar jarumai ba sa son shiga cikin mutane ba, ko kuma ba sa son mu'amala da mutane.
Eh, to ka san da yake jaruman iri-iri ne. Amma ni da yake asali na da yake ghetto boy ne, na taso ne an haife ni cikin al'umma, na girma cikin al'umma, nake kuma cin abinci da al'umma. To kaga ko ashe al'umma ba abun gudu ba ne. Ni ba na wani bambance kaina tsakana da al'umma. In ta kama mu ɗan yi kokuwa da kai, daga kan buga ka da ƙasa, daga riƙa buga
A banda ai tun da kace kana shiga wajen training, wato wajen da ake dan daga karafa a dan yi, shi yasa ai na ganka duk ga
A ni ba daga ƙarfi nake yi ba. Nakan dai je dan yi guje-guje da dan tsalle-tsalle saboda a keeping fit.
Ni ka bar ni dai da surutu inda a rediyo nake, yawa a rediyo nake mu ta magana, mai ta magana, amma aka zo wannan gurin, idan wataƙila na taɓa kallon wani fim ɗin da ka ku tattafi wani jarumin, to ni kuma ba jarumi ba, ga nan da ina ta hira na soyayya tare da masoya.
Kai ta zance. Daidai ne.
Masu sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma. Sadiq Sani Sadiq, za mu dawo kan batu na soyayya, tunda sunan shirin namu kenan Soyayya Ruwan Zuma.
To.
Da fatan dai so yakan yi tasiri a zukatan ku, musamman ma ku jarumai.
Eh, so yakan yi tasiri ƙwarai da gaske, amma a fim.
Yakan yi tasiri a fim?
Eh.
Ban fahimce ka ba.
Yakan yi tasiri a fim. Ai daga lokacin da na yi aure, to gaba ɗaya soyayyan sai na garkame, na saka kwaɗo, na rufe kirif.
Sai ta dawo.
Eh, ta dawo kawai Tsakanina da iyalina akwai soyayya mai ƙarfi tsakanina da iyalina, soyayya mai ƙarfi tsakanina da 'ya'yan da na haifa.
koma gida. Masha Allah. To ai dama shi yasa nake so ne tambaya akan ya ake fama da gwagwarmaya a gida, kasancewar ga sana'ar da ake yi wanda ya haɗa maza da mata.
Haka. Da yake tun kafin in yi aure na tsinci kaina a masana'antar fina-finan Hausa. Lokacin da na yi niyya zan yi aure, matar da zan aura akwai kyakkyawan fahimta tsakanina da ita. Ta san irin aikin da nake yi, ta san irin mutanen da nake mu'amala da su. To tun daga lokacin, tun kafin mu yi aure, ta riga ta sa wa zuciyarta haƙuri. Muka samu kyakkyawan fahimta da ita, saboda idan babu fahimta, idan baka yi dace ka samu wacce take da fahimta ba, to sai dai ka yi aure 40 ko aure 45 haka ko sama, saboda ka rinƙa yi kenan kana shika. Amma idan Allah ya sa kuka fahimci juna, ta fahimci wani irin sana'a kake yi, wani irin mutane kake mu'amala da su, yaya kake gudanar da mu'amalar da ke tsakaninka da wanda kuke sana'a da su da kuma masoyanka maza da mata, to sai kaga an zauna lafiya kamar yadda muka kasance da ni da iyali.
Wato dai ma'ana kana cikin wannan harka ta masana'antar fina-finan Hausa na Kannywood, kana a matsayinka na jarumi, sannan ma kuka yi auren.
Kwarai da gaske.
To ya kake ganin abin idan aka ce ba a cikin wannan masana'anta ta san ka ba, ko kuma kafin ka fara wannan harka kuka yi auren, daga baya ka tsinduma ka fito kana kasancewa tare da wance, a ganka kuna rera waƙa, kana gaya mata kalaman soyayya, tana gaya maka?
Eh, to gaskiya ba lalle ba ne ta fahimta, kamar yadda wasu matan suke faɗa. Ka matan ku suna haƙuri, matan ku suna ƙoƙari. Ka fahimta? Ni ne a ba zan iya ba wallahi. Ka fahimta? To dama bata san ka da hakan ba. Kwatsam ta ga ka juya ka zama wani mutum na daban.
Wato akwai aiki, akwai aiki kenan in har ba a ciki ta ganka ba.
kaga wallahi sai na tafi gidanmu. Yanzu kaji tana wallahi sai na tafi gidanmu, wallahi ba zai yiwu ba.
Kenan naka yayi sauƙi kenan, kasancewar a ciki ta ganka.
A ciki ta ganni kuma ta fahimci hakan, ta yarda kuma za ta zauna da ni, kuma muka ci gaba da zaman cikin kwanciyar hankali da nutsuwa.
To shin kana ganin wasu ku suna da irin haka kuwa a gefe guda, da kasancewar watakila suna cikin harkar fina-finan aka gansu ba kafin su yi kai suka yi aure, kuma daga baya suka rikide suka koma jarumai?
Na'am.
Gwagwarmayar da suke fama da shi da iyalansu a gida daban yake da irin naku?
Yake da yake ka san harkar iyali harka ne na sirri ne, gidanka sirrinka. To gaskiya ni ban san yadda rayuwar wasu yake kasancewa ba, amma dai kamar yadda ban ce ma da na gaba ake sanin zurfin ruwa, kaman akwai masu gidanmu da suke zaune su ma lafiya kalau da iyalansu, iyalansu kuma suka fahimce su, su ma suna zaman lafiya. Kuma muka zo muka gansu kuma muka zauna muka bi irin sawun da suka bi, kuma su ma suna zaman lafiya, mu ma muna zaman lafiya. To amma rayuwar wasu kam da ba mu sani ba ya take kasancewa.
Amma dai kai naka kana iya ƙoƙarinka wajen ganin ta fahimci da harkar da kake.
Kwarai da gaske ina wannan ƙoƙarin, alhamdulillah.
Lamari na harkar fim, musamman wanda kake ciki na fina-finan Hausa, rayuwar soyayya da ake nuna tamkar a gaske ne.
Na'am.
Shin wannan baya kawo maka wani ƙalubale? Abin da yasa na kawo wannan tambayar, akwai wani mutum da aka taɓa hira da shi a rediyo, yake cewa duk duniya babu wata mace kyakkyawa.
Na'am. Na'am.
Da ya koma gida matarsa ta ce mar me kace, sai ya ce ban da ke. Ka gani? To ku ba ku fuskantar irin haka, ta ganka yau da wancan a matsayin mata, yau wancan budurwa, ya abin yake ne?
To ai ta fahimta cewa a fim ne, ba ni ba ne a zahiri. Saboda daga lokacin da aka ce min action a fara, to daga lokacin nake mantawa da ni ne Sadiq Sani Sadiq. Sai in ɗauko wato Shi yawwa.
Ainihin wanda aka baka. Idan Jamilu ne ka zama Jamilu.
Yawwa, sai in zama Jamilu.
In Nura ne ka zama Nura.
Yawwa. To daga lokacin sai in zama wani mutum ne na daban da suke tare da wata masoyiyar shi. Ba Sadiq Sani Sadiq ba ne a wannan lokacin. To duk abin da muka yi mun yi shi ne bisa wasa saboda mu isar da wani saƙo ga al'umma. So kwata-kwata ma ba na jin wani abu, saboda mostly ma akwai wasu ma da za ki ga muna fim ɗin da su, fim ne kuma ake yi na soyayya. Kamar for example lokacin da muke Ɗan Marayan Zaki, tsakanina da Nafisa, kaga soyayya muke mai ƙarfin gaske.
Wani fim ne Ɗan Maraya Zaki?
Eh, wani fim ne da muka yi shi Ɗan Marayan Zaki a shekarun baya da suka gabata. Muna soyayya sosai da ita a fim ɗin, amma kuma a zahiri ko magana ba ma yi, saboda mun fito daga mun je wani location na Blood and Henna a Kaduna, sai muka dan samu wani dan misunderstanding da ita, ka fahimta? So da muka zo kuma location Ɗan Marayan Zaki ba ma magana da ita.
A zahiri.
A zahiri ba ma magana da ita. Amma da zaran an ce action, za ka gama muna soyayya sosai, murmushi, kaunan juna da kalamai masu daɗi. Amma ana cewa cut, kowa sai ɗauke kai kawai ci gaba da daddanna waya. Lokacin ana yayin bibi.
Tab ɗin jam. To Sadiq Sani Sadiq, ina ga ko wannan fim ɗin na Ɗan Maraya Zaki shine wanda take tambayar ka cewar ka nuna mata gabas?
Kwarai da gaske, fim ɗin kenan.
A wannan fim ɗin ya ja hankali ƙwarai da gaske, ya nuna shauƙi da kuma irin kamuwa da aka yi na zurfin soyayya a ciki.
Kwarai da gaske.
Tunda tana wahala sosai a kanka.
Sosai.
Wani kuma daban yana nuna shi lalle sai ya ƙwace maka ita.
Yana son ta, Eh, ƙwarai da gaske.
Tabbas. Kuma ka ce ba kwa shiri a zahiri, amma a sana'a sai kuka haɗu. Kuma wannan bai zama sanadiyar da za ku koma shi kenan a ci gaba ba? Wannan akasin da aka samu a baya a sasanta?
Kaga mun yi kusan wata ɗaya muna shooting fim ɗin. Mun yi kwana 10 da farko, muka tafi break, muka sake dawa muka yi kwana 10, muka tafi break, muka zo muka yi last 10 days, kwana 10 na ƙarshe. To kafin dai a gama location ɗin da mun zo muka shirya, amma kusan 20 days da aka yi gaba ɗaya ba ma magana.
Ya ka ji a karo na farko cewar da ita za ku fito a irin haka, kuma kai ka san an ɗan samu rashin jituwa?
Eh, ko kaɗan ban ji wani abu ba ai.
Au.
Duk rashin jituwan da muke yi, to da zaran an zo fagen sana'a, to wannan rashin jituwan muna ɗaukan shi ne mu ajiye shi a gefe.
In sana'a ta haɗa.
Kamar yadda na gaya ma, da zaran an ce action, to ba ni ba ne, wani mutum ne na daban da ke ɗauko shi in saka. To ba na ganin ki a matsayin wacce muke samun matsala da ke, kawai ina ganin ki ne a matsayin wannan karaktan na wannan fim ɗin da muke ƙoƙarin mu isar da saƙo da shi.
Ya aka irin wani abin to yake faruwa? Wani abu kuke yi ne? Ya aka yi yanayin kuke canzawa, ko kuma komai rayuwar ta juye ta rikide ta koma fim ɗin?
Eh, ka san rayuwar actor haka yake ai. Duk actor na duniya, duk inda actor ya kai actor, to za ka samu yana ɗaukan sana'ar shi da muhimmanci, yana ɗaukan shi hannu bibbiyu. To da zaran an zo maganar sana'a, to maganan wasa kuma ya kau, maganan wani gaba da wani abu ya kau. Kawai sana'ar kake gani a gabanka.
Ko shi yasa kuke shiga irin yanayin idan za ku yi, idan an ce ga abin da za ku yi, sai kamannin naku ma ya canza ya koma ko na tausayi ko na firgici ko na razani.
Ya canza. Haka.
Wannan ya zo min da tambaya da nake so yi dama a gaba akan ya aka yi akan harkar fina-finai. Ka kasance ɗaya daga cikin kusan wanda wasu suna cewa ka fi kowa canja yanayi, ka fito a mutumin kirki a soyayya, ka fito a ɗan fashi ko daba ko kuma dai wani abu dai na gwajin ƙarfi da sauransu.
Gaskiya wato alhamdulillahi ina godiya da wannan baiwa da Allah ya min, wanda gaskiya ba ni na faɗa ba, amma waɗanda suke yawan bin fina-finanmu, suke kallon fina-finanmu, suna yawan faɗa. Baiwa ya ce Allah yawa ni kaɗai. Ka fahimta?
Na'am.
Do wasu suna da nasu irin baiwan, kowa akwai irin baiwan da Allah ya masa. Ni kuma da Allah ya tashi min tawa baiwar, sai Allah ya min baiwar da duk lokacin da na Zo zan yi fim, to nakan yi ƙoƙari in canza character, in juya, in zamto wani mutumin na daban domin in isar da saƙon. Domin yau ka kalle ni a matsayin actor kaza ina soyayya, gobe ka kalle ni a matsayin actor ina soyayya, jibi ka kalle ni, sai ka gaji ma da kallon nawa ai. Kullun soyayya, kullun soyayya, kullun soyayya, aiki na kenan. A'a, yau idan ka ganni a wannan mutum, to gobe ka ganni a wani mutum na daban, jibi ka ganni a wani mutum na daban. Shine actor ya cika actor. Idan za ka yi canza ka zama wani mutum na daban, kuma ka playing din shi perfect yadda ake so.
Wato ka kawo abin da ake buƙata.
Yawwa, to gaskiya dai
Wanda mai kallo ya ga cewar abin da aka ɗora ka shi kake.
Sai ya ma manta cewa Sadiq Sani Sadiq yake kallo, sai ya wani mutum na daban kawai zai gani. Eh, muna godiya da Allah da ya mana irin wannan baiwar.
Ko shi yasa na ganka a wani mutum na daban a cikin fim ɗin Mati da Lado.
Alhamdulillahi. To yanzu kaga kamar Mati da Lado. Yanzu idan kana kallon Mati da Lado, kana kallon yanayin da fim yake tafiya, sai ka manta ma Sadiq Sani Sadiq ne. In aka ce ma wannan yana magana normal kamar yanzu inda muke magana da kai, zaka ce kai, anya. Kaga da yake stammering yake wannan inan abu, wannan abu, wannan wani iri ne haka.
Ana magana kamar kowa dai ya san irin sarƙaƙewar da mai ina yake. Yana magana yana sarƙaƙewa. Sannan kuma a wannan yanayin baka mantawa da abin da za a faɗa a gaba, tunda kusan nuni kuna nuni da cewar komai kusan a rubuce yake idan ana harkar fim.
Eh, komai a rubuce yake a script. Sannan kuma a idan ka lura, ai tun kafin Mati da Lado, asali ai ya somo ne daga wani gari, aka yi wani gari. Daga wani gari na soma wannan character, na zo Mati da Lado na ɗaura shi, ka fahimta? Sannan still yanzu haka akwai Mati a Zazzau wanda za mu soma shooting ɗin shi kwanan nan, very soon insha Allah, kafin azumi ma muke tunanin za mu shooting ɗin shi. Still in ka kalla za ka ga wannan character dai tana nan, babu abin da ya canza a ciki, cikin ikon Ubangiji.
Madalla. To masu sauraron mu, kuna tare da Nura na Kowa mai jagoranta shirin Soyayya Ruwan Zuma, inda muke tare da jarumi daga cikin, ko in ce fitatten jarumi, ya fitacce tun da ka zama shahararre, shahararren jarumi daga cikin fina-finan Kannywood, wato fina-finan Hausa na Kannywood, wanda sunan shi Sadiq Sani Sadiq, muke tare da shi a yau a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma. Sadiq Sani Sadiq, za mu koma ga batun soyayya. Amma kafin sannan, a wannan harka ta fina-finai, tunda an shahara, an yi nisa, ga kuma baiwa da Allah ya bayar ya sa ana samun ɗaukaka a gurare daban-daban. Ya zuwa wannan lokaci an samu irin kyaututtuka kamar na ban girma, na yabo ko award haka da certificate?
Eh, na samu award iri daban-daban, wanda kusan gaskiya irin award ɗin da na samu ba kowa ne a Kannywood ya samu irin wannan award ɗin ba. Na samu award shekara 3 a jere.
Award iri ɗaya?
Iri ɗaya. Na farko an yi MTN Kannywood Award. Aka yi, na ɗauka. Aka sake yin MTN Kannywood Award, na sake ɗauka. Sannan aka zo aka yi AMA Award, shi ma na sake ɗaukan kambun jaruman jarumai.
Jarumin jarumai.
E, kafin wannan kuma a shekaru 2 ko 3 baya kafin wannan da aka yi a jere, still na karɓi wasu jarumin jaruman. Akwai shekaran da ya zo ma na karɓa iri daban-daban. Na karɓa na MTN Kannywood Award, na karɓi kuma Best of Nollywood Born Award. Eh, na karɓe su a tare. A yanzu haka dai ina jin ina da award na best actor ya kai guda shida.
Jarumin jarumai.
Jarumin jarumai, jarumin jarumai guda shida.
A wancan kuma akwai jarumin jarumai a Kannywood.
Eh.
Kuma.
Yawwa, sannan kuma akwai supporting actor.
Shi ma kyauta ne?
Eh, shi Na daban.
na daban?
Eh.
To ya zuwa wannan lokaci, Sadiq Sani Sadiq, idan na ce za mu koma, akwai dai kana wannan batu da ka ce ka ɗauki wancan kyauta na tukuki na ban girma kenan a jere guda uku iri ɗaya, sai ya tuno min da baya da ka ce ka ɗan taɓa ƙwallo. Ina ma a ce har yanzu a ƙwallon kake, da ka zama irin su Ronaldo da ke karɓan na fitaccen ɗan ƙwallo, kai ma sau ukun kenan. Tunda su sai ga sun ɗauka sau ɗaya, sau biyu, sau uku da iri ɗaya.
Yau wato ina sa ran ma idan ma za a sake yin, insha Allahu ina sa rai, insha Allahu, da yardan Ubangiji ina sa ran zan sake karɓa.
To Allah ya bada nasara.
Amin dan albarka.
Allah ya bada nasara.
Amin dan albarka.
Na ce ma za mu koma batun harkar soyayya.
Na'am.
Tunda dole a harkar fina-finan nan kuke fitowa a masoya, ku yi kamar yadda na faɗa a baya da wasu 'yan matan da wasu a matsayin matan aure.
Na'am.
Shin matayenku suna kallon fina-finan nan kuwa?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, mukan kawo musu preview copy su kalla.
Me kenan preview?
Idan an yi kafin ya fita.
Na'am.
Kafin ya fita akan baka wanda zaka kalla ka ga me kai a ciki. To mukan zauna tare da iyali, mu zauna mu kalla, wani gurin su yi dariya.
Wato kafin a haɗa fim ɗin kenan ya dawo guda ɗaya.
An harhaɗa, bayan an harhaɗa kafin ya fito kasuwa.
To.
Ka fahimta? Kafin ya fito kasuwa.
Na gane. Na gane.
To akan baka ka kalla. Ka fahimta? So mukan kalla tare da su, wani gurin su yi dariya, in gurin fushi yayi su yi fushi.
To ai an zo gurin. To in gurin fushin yayi ya ake kenan?
Ya, akwai fim ɗin da zaka kalla, ai fim ɗin ya zo maka da fushi, wannan kana kallon shi abin ya kular da kai, wani ma har kai kuka saboda wani gurin kuma tausayi, har kai kuka, wani gurin kuma kai dariya.
A ca nake gurin fushi da kake nufi, ca nake gurin fushi idan sun gan ku da wata kana gaya mata irin kalaman nan masu kashe zuciya.
Sun san cewa acting ne. Sun san cewa acting ne, ba wani abu
A ka gaya min da gaske, kar kai tunanin wai dan tana gida, ba mamaki tana jin mu yanzu.
Ta san cewa acting ne. Ta san ba da gaske ba ne.
To dama manufar wannan shiri kenan masu sauraron mu, shiri na soyayya ruwan zuma, saboda da yawa daga cikin fitattun jarumai, musamman kamar irin su Sadiq Sani Sadiq, da za a gansu a gurare daban-daban suna yin abin da wasu ma ba za ko an ce wani yayi a cikin fim ba zai iya gwadawa ba, amma kamar yadda ya batu na baiwa da Allah ya bashi yakan yi ire-iren su. Sannan kuma mutane suka musu irin wannan kallon, kamar yadda ɗazu shi ma da kansa ya faɗa cewar ƙawayen mataye ko 'yan uwa sukan cewa mazajen ku kenan, kai ni ba zan iya bari mijina ya haka ba, ba zan iya auren mai irin kaza ba, mai sana'ar fim ko mai sana'ar waƙa ko mai wani lokaci. Sadiq Sani Sadiq, mu ma kanmu aka mana irin haka, mu da a rediyo gashi nan muna aiki.
Eh, muryar ku kawai ake ji.
Barin ma ni mai shirin soyayya ruwan zuma.
Ta wani mugun professional ne kai a soyayya ko?
To ilimi ne dai da muke ƙoƙarin mu ga mun rakito da gurin masana. Wani kamar yanzu misali ire-iren ku jarumai, ga kuma malamai, ga kuma malamai a ɓangaren addini da al'ada da kuma masana akan harkar zamantakewa, duk muke rakitowa mu haɗa ya zama ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Ƙarshe sai ka ji an ce Nura na kowa ne ya kaza, Nura na kowa ne ya kaza. Ilimi yana da faɗi, dole ne idan harkar sana'a za ka yi ka dinga bincike kana ɗauko abubuwa. To kwata-kwata yanzu ko kaɗan irin wannan abin bai taɓa kawo maka ƙalubale ba, kasancewar suna kallon ku da wasu su iyalan a gida?
A'a, tsakana da iyalina dai gaskiya babu, ba mu taɓa samun wata matsala akan wani fim da na yi ne wasu kalaman soyayya ko kuma ne wasu abubuwa na soyayya wanda matana ranta zai sosa har ta yi reacting, abin nufi ta ɗauki wani mataki akai ko kuma ta nuna baƙin cikinta ko wani abu. A'a, sai dai ka san watakila ta ji wani abu ya sosa mata rai a cikin zuciyarta, amma dai ba wai ta furta a gare ni cewa ranta ya ɓaci saboda ta ga na yi wani abu na soyayya ba, a'a.
Baya ga cewar kana a matsayin mijinta, akwai wani abu da kake na daban domin ƙara nuna mata so da ƙauna da zai ja ta a jika da za ta dinga manta da irin wannan abubuwan na ƙalubale?
Na'am. Ƙwarai da gaske, saboda kamar yadda muke nunawa a fina-finai, muke nuna soyayya a tsakanin matanmu na fim, to haka nake ƙoƙari nuna soyayya sosai na zahiri, soyayya na gaske tsakanina da iyalina, saboda in kwantar mata da hankali, saboda abu ne da ya kamata a ce kowane magidanci yana yi ga iyalinsa, ya nuna mata soyayya, ya nuna mata caring sosai mai ƙarfi, saboda ya daɗa kwantar mata da hankali, ta daɗa zaunawa a nitse, ita ma shi ma ta sa shi farin ciki.
Ashe dai kenan suna samun gamsuwa da ku kamar yanda idan ma su nemi ku tunanin wasu kuke giya wannan kalaman suna jin daɗi, suna samun ire-iren wannan kalamai daga gare ku a gidajensu.
Kwarai da gaske, za ka sa ta dariya, ka sa ta farin ciki.
Na'am.
Eh, ka ɗan mata ɗan barkwanci saboda ta ɗan samu
Ya ai kuna yi a fina-finai, irin raye-rayen nan ma kukan yi musu a gida?
A'a, to wannan kuma sai dai in muna ɗan exercise, eh, sai mu ɗan yi rawa saboda jijjiga jiki na exercise, ita ma ta ɗan jijjiga da ni da ita haka.
Yawwa.
Falo Eh.
A ɗan yi wa juna. To kaga kenan ashe wannan abin zai iya kwantar musu da hankali, ya sa su ya share tunanin wancan abin na wani abu na daban.
Kwarai da gaske.
Batu ba dan ka ce daga lokacin da ka yi aure ka samu kulli ko kwado ka kulle fannin soyayya tsakaninka da wasu a waje ba. Da sai in yi tambayar nan, amma duk da haka sai na yi.
Eh, jefo ta, ina da amsan ta ai.
Yawwa. Tambayar ita ce, idan kuna yin fim ɗin tsakaninku da wasu daga cikin 'yan matayen a matsayin saurayi da budurwa, duk da dai ni ba jarumi ba ne, amma irin wannan abin da ake cewa abu kamar wasa ya zama gaske, Ba kwa jin wani abu ko daga bayan an fita daga fim wannan shauƙin baya kama ku a ɗan ƙulla alaƙa da wasu?
Na'am. Gaske, eh, na'am. A'a, ko kaɗan, saboda ai Daga lokacin da kake ka ɗauka wasa kake, do yakan faru da wasu. Ka san kowanne da irin yanayin zuciyar shi.
Madalla.
Wasu yakan faru da su, amma ni dai ban taɓa ji daidai da rana ɗaya muna wani fim na soyayya da wata a daga cikin fim ɗin wai in ji santa ya shiga cikin zuciyana da gaske, wai ina santa a gaske ba, babu. Ni ba ni da shi. So amma tana iya yiwuwa da yake kasan kowa da irin yanayin shi, kowa da irin zuciyar shi, kowa da irin tunanin shi. Tana iya yiwuwa wasu daga cikin mu kuma ka ga cewa daga fim kawai kuma daga soyayya ta fim kuma ta kuma soyayya ta gaske, wataƙila ma ta kai su har ga aure.
Ka san abin da sa ne wannan tambayar?
A'a.
Ita soyayya, ko in ce abu so, halitta ne da Allah ya riga ya saka a cikin zuciya.
Haka ne.
Kana yin shi, kana furtawa, tunda ka ce idan kuna yin fim din ji kuke uwa gaske. To a lokacin da kake furta mata, kana furta mata a matsayin abin da aka ce maka ka karanta mata, kai karatu kake. Ita kuma zuciyarta tana karɓa da gaske, da aminci, da nutsuwa, da karsashi, da annashuwa. Ƙarshe kai ba za ka san cewar ta karɓe ka da gaske ba. Daga baya watakila wani yanayin ya sa ta dinga dan nuna maka wasu abubuwan, kai ma shikenan sai ka zo ka tsinduma.
Kawai kai ma sai ka tsinduma.
Ka kamu.
A'a, ai ka yi miscalculation, ai kun kuma shiga wani yanayi, kun shiga A'a, kun shiga wani gefe kuma na daban.
An fita daga sana'a.
In ma ta zo maka da shi, sai ka nuna mata a'a, ba haka ba ne, ai kai ka riga ka sami iyali. In baka da mata ne, sai ka amince mata, watakila matar aurenka ce, sai kuma ku kulla, sai ku yi
Tun dama aure ba inda baya haɗuwa, ko a fim ko a waje.
kana da mata kuma kawai Daga kuma wasan kwaikwayo kuma shikenan sai a buge kuma a koma soyayya.
Ya koma gaske.
Yana iya yiwuwa haka, is possible, but amma ni dai gaskiya wallahi da zaran an ce cut, to shikenan mahalayi, kawai aboki nake kallon ki.
Shi yasa a gara da babu mai cewa cut ɗin nan ɗazu da kake cewa za ka iya kokawa da ni da me, tunda yanzu ba a ce cut ɗin ba, kaga ba ruwa, ba ni ba wannan abin kenan, sai dai mai iya baki matsaya daidai nan gurin. A masu sauraro, ni dai gaskiya ina jin daɗin wannan shiri da wannan hira da muke da Sadiq Sani Sadiq. Na san kuma insha Allah kuma kuna samun nishaɗi da kuma jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma. Kun ji yadda suke gudanar da lamari da zamantakewarsu a gidajensu da iyalansu, da kuma yadda suke mu'amalarsu da mutane a waje. Idan ma da akwai wani tunanin da mutum yake yi, to gashi yau ana fayyace komai, ana mana, ana yi wa rayuwar wato mashirya, ba mashirya ba ko jarumai na fina-finan fim da a waje da kuma cikin talabijin, tunda rayuwa guda biyu ce. Nan za a kalle ku, nan kuma kuna waje tare da al'umma. A to madalla, muna godiya. Yanzu zan so a ce in tambaye ka, wani kira za ka yi ga abokan sana'a waɗanda kuna sana'a iri ɗaya, wanda irin wannan kuskuren yakan faru irin haka, ko da yake ba lallai ne zama kuskure ba? So ba ruwan shi da abokin sana'a, ba ruwan shi da na sama, yakan haɗa jahili da malami, yakan haɗa mai kuɗi da talaka. To kuma hakan zai iya haɗa jarumi da jaruma. To wani kira za ka yi ga abokan sana'a ga akan irin wannan al'amari na abu kamar wasa idan an soma kuma a zo a tafi ana yin na gaske?
Eh, matar mutum kabarinsa. Wasu, ni dai ban ga dalilin da zai sa daga soyayyar mu ta fim haka kawai a cikin fim soyayya don kin mun wasu kalamai ko kuma adana miki wani kalamai in ji na kamu da sanki ba, har ta kai mu kuma mun bage da soyayya. A'a, babu wannan dalilin. Sannan tana iya yiwuwa wasu daga cikin colleagues mu su ji hakan. Idan sun ji hakan, tana iya yiwuwa su kulla alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu, amma alaƙar abin farin ciki a ciki shine ya kasance alaƙa ce ta aure. Shine shawarar da zan ba su, da wannan tana iya yiwuwa ya zumto sanadiyya ne na aurensu.
Na'am. To ina ga waɗanda su kuma za su abubuwa suna faruwa na ƙalubale irin haka, matayensu suna ganin su suna soyayya da wasu a fina-finai, amma kuma idan an zo gida su suna fuskantar ƙalubale wanda ba irin naka nan da kai bayani ba. Ta yiwu ya kasance wanda sun yi aure ne kafin su shiga sana'ar fina-finai.
Ban gane ba, sun yi aure?
Misali, kai ka ce a cikin harkar kuka haɗu har kai aure, Ta san kana yi kuma take haƙuri da komai.
Already ina yi.
Ta yiwu wasu ko da suna ciki ko ba sa ciki, muƙaddara suna da aure, amma sukan fuskanci ƙalubalen idan sun dawo gida, mace ta ƙalubalance su da kayi kaza da wance, kayi kaza da wance, anya ko ba wani, kaga a dinga kawo irin wannan ƙalubalen, ya dinga haifar musu da rigingimu ko hayaniya a gida. Wani kira za ka yi ga ire-iren waɗannan? Ta wace hanya za su bi wajen kwantar da hankalin iyalansu wannan ƙalubalen ya daina tasowa?
Eh, to shine, ka san duk mace tana son kulawa.
Duk mace tana son kulawa. Idan kana ba ta kulawa yadda ya kamata, kana tarairayanta yadda ya kamata, ta san kuma wani.